Dai barkanmu da sake ganawa a cikin shirin da Tabarau Farin Jakada na wannan rana. Cikin shirin namu na wannan rana za ku ji cewa buƙatar Sanata Barau ya daure ya fito takarar gwamnan Kano a zaɓe na gaba domin cire ƙaƙo daga dankali batu ne mafi shahara da ci gaba da yaɗuwa a zukatan al'ummar jihar Kano. Domin dai koda a wannan rana, Ambasada Mansur Haruna Dandago ya ce duk wanda zaka ji baya buƙatar wannan tsari, to tabbaci hakika ba mai ƙaunar Kano ba ne da Kanawa. Inda ya ce a irin wannan lokaci da ake fama da kishi, dole akwai buƙatar samun jagora mai kishi irin Sanata Barau, wanda shi kowa nashi ne, ba ruwan shi da ɓangaranci a cikin tsarinsa.
Al'ummar jihar Kano, maza da mata, manya da ƙanana, a duƙufa addu'a, ai wa sanata addu'a. Wannan addu'a ce ta kaɗe mana wayannan 'yan gangan ɗin. Ba san abin da ake yi da Sanata Barau Jibrin. Mu muka fahimce shi, mu muka san shi, mu muka yadda yi da abin da zai kawo Kano ci gaba. Sanata Wato ai sun wuce makiya.
Na kira su da makiya, na yi daidai?
Ai ba kin Barau suke yi ba, kin Kano suke yi, ba sa ƙaunar Kano da ci gaban Kano. Kuma abin da muke so mu ga irin
Kana nufin duk girman mutum, duk matsayinsa, duk kankantarsa, in dai baya son Barau ya kasance a matsayin gwamnan Kano, ba mai kishin Kano ba ne?
Wallahi baya kishin Kano, domin Sanata Barau Jibrin ban san nabiyinsa a jihar Kano da yake kishin Kano ba. Duba da abin da ake muke gani a idon mu yanzu, ba fa wanda muke tsoro, babu wanda muke shakka, ci gaban Kano muke so.
Kamar kullum, Honorable Shitima Daki Kunci shine jagoran shirin, ni kwa Kabiru nake.
Ga kiɗin Sanata Barau Maliya ne, wanda ya ja da hakan kwayin kuskure ne.
Sanata Barau Maliya.
Wannan sanatan yana son mutane, mai kishin jama'ar mu da 'yan Kano ne.
A yanzu a iya cewa da a kwanakin shugabannin da aka zaɓa a kakar zaɓen shekara ta 2023 ke ƙara tunkara kushewa. Tuni dai an yi walƙiya, talakawa sun gane kukan kuda da na sauran, musamman a nan jihar Kano. Sun san waye za a sake tusawa, sun san wane ne za a sauke shi. Daga cikin shugabannin da tuni an kaɗa kujerarsa ƙararrawa an saka mata ganye, akwai kujerar gwamnan jihar Kano, wanda dai ba makawa ta riga ta faru, dole ne kekensa zai koma kwama. Domin 'yan kasuwar Kwari na ji suna faɗi sun shiga gari gari sun yi kwanzagwar irin yadda aka jefa su cikin haɗarin rayuwa tun bayan rusa musu shaguna, wanda irin wannan ta sa kowa ma ke ganin akwai buƙata a kori a kori kura, kamar yadda Honorable Mansur Haruna Dandago, ɗaya ne a cikin masu buƙatar mai girma Sanata Barau na ya daure amsa kira fito takarar gwamna, domin da ya ce shine tsanin waraka.
Wato ma an Kabiru girme girma da su Sanata Barau Jibrin ba gwamna ba, gaban gwamna ma ya cancanta ya zama. Amma al'ummar jihar Kano, idan har Sanata Barau Jibrin zai kalli Kano ta kudu, ya kalli Kano ta arewa, ya kalli Kano Central, ya ba su dama, ya taimaka musu, ya kula da rayuwarsu, a yau ba sai gobe ba a yi wani dan adam a jihar Kano, ba gwamna ba, ba sanata ba, ba dan majalisa ba, ba kowa a jihar Kano muryar Sanata Barau Jibrin kake ji. Shi yake taimaka a jihar Kano, shi ya zama gwamnan mu, shi ya zama shugaban ƙasar mu, shi ya zama dan majalisar mu, shi ya zama sanatan mu, shi ya zama kansilan mu, shi ya zama ciyaman din mu. Ta yaya za ka yi magana ana buƙatar ya zama gwamna ka ce a waye isa a jihar Kano ce a'a?
To amma duk lokacin da ka je su suna suka da lamirin tsarin, kamar ba sa so ya kasance a matsayin gwamnan kamar yadda Kanawa ke buƙata, ya kake je a ranka? Wannan irin kallo kake musu?
Wato mutane ne ba su da kishi, ba san me ake nufi da shugabanci ba, san leadership ba, buƙatar su suke kallo ba wani abu. Mu da yau ba sai gobe, abin duk da Sanata Barau Jibrin yake da niyya da buri da al'ummar jihar Kano suke buri, shi za mu mara musu baya ya yiwu. Babu dalilin da ai sa ka ji na ce al'ummar jihar Kano, maza da mata, manya da ƙanana, a duƙufa addu'a, ai wa sanata addu'a. Wannan addu'a ce ta kaɗe mana wayannan 'yan gangan ɗin. Ba san abin da ake yi da Sanata Barau Jibrin. Mu muka fahimce shi, mu muka san shi, mu muka yadda yi da abin da zai kawo Kano ci gaba. Sanata Wato ai sun wuce makiya.
Na kira su da makiya, na yi daidai?
Ai ba kin Barau suke yi ba, kin Kano suke yi, ba sa ƙaunar Kano da ci gaban Kano. Kuma abin da muke so mu ga irin
Kana nufin duk girman mutum, duk matsayinsa, duk kankantarsa, in dai baya son Barau ya kasance a matsayin gwamnan Kano, ba mai kishin Kano ba ne?
Wallahi baya kishin Kano, domin Sanata Barau Jibrin ban san nabiyinsa a jihar Kano da yake kishin Kano ba. Duba da abin da ake muke gani a idon mu yanzu, ba fa wanda muke tsoro, babu wanda muke shakka, ci gaban Kano muke so. Man Kabiru, kana jina? Idan ka wuce Madina babu wani gari da nake sama da Kano, na rantse da Allah Annabi Muhammadu. Da haka babu dalilin da zai sa mutum da ya zo yana kishin Kano in guje shi. Dole in goya masa baya, dole in masa addu'a, dole in masa fatan alkhairi, kuma in ba shi dukkanin gudunmawa da ta kamata.
Amma me yasa kake hakikan cewa da buƙatar Kanawa akan wannan tsari? Me ka hanga?
To ai abubuwan da yake yi ne ya wuce tunanin mai tunani, ya wuce tunanin mai hankali. Duk abin da yake ya wujarta abin da muke buƙata. Kana ganin mutum fa gaya maka ne ba security na jami'an tsaro sama da babura 1000 za a ba su. Kai akwai kalli wannan abu, duk abin da ya kama na ci gaba Sanata Barau Jibrin tsayawa yake a kansa, da an gaya mai zai yi, da an gaya mai zai yi buƙata al'umma. Ta yaya ba za ka goya masa baya ba? Ta yaya ba za ka yi masa fatan alkhairi ba? Haka dalilin da yasa muke ƙaunar shi tun ma daki kunci, muke masa addu'a da fatan alkhairi, a fatan yadda yake tsakaninsa da Sanata Barau Jibrin ka haka ni ci gaba da aiki Gaba da mutunta juna, ya ci gaba da kai matsala al'umma don a taimaka musu. Da shi da mai girma Garba Kore Dawakin Kudu sun tsaya a harkar Sanata Barau Jibrin, suna goya masa baya, su ne masa fatan alheri, suna nema masa mutunci a idan jama'a. Da Profesa Muhammad bin Abdullah, irin wayannan muke buƙata a kusa da shi. Idan jami'ai za su tsaya a kusa da Sanata Barau Jibrin, masu mutunci waɗanda suka san martaba jama'a, irin wannan muke buƙata. Mun fara a jihar Kano, Sanata Barau Jibrin zai iya aikin nan. Idan baka ba Sanata Jibrin ba, wa zaka ba? Domin shi ya aka gani, shi ya aikin nan, ba fa ba gwamna ya zama, amma aikin da yake ya fi ƙarfin gwamnatin jihar Kano.
Na tambaye shi dalilin da yasa ake ganin dacewar mai girma Sanata Barau a irin wannan lokaci ya daure amsa kira fito takarar gwamna, sai ya gaya min cewa.
Girma da sun Sanata Barau Jibrin ya hidimta wa jihar Kano kuma yana kan hidimta wa jihar Kano. Ya zama dole mu al'ummar jihar Kano mu haɗu kulliyan mu mu saka masa da abin da ya mana alkhairi, na daga abin da ya dace da bukatarsa wanda muke ganin zai taimaka wa jihar Kano. To Sanata Barau Jibrin wannan hidimar za mu yi masa. Dole yi masa addu'a, dole masa fatan alkhairi, duba da irin yadda ya girmama jihar Kano. Kaga mai Iman Kabiru, mai girma Sanata Barau Jibrin ne ya taimaka wa al'ummar jihar Kano a ɓangaren ilimi, yadda ya ɗauko sha'anin ilimi. Kaga ya ɗauki ɗalibai sama da guda 70 ya kai su ƙasar waje don su koyi kayan koyo da kowa, a daidai lokacin da gwamnatin jihar Kano ta kasa hidimta musu, ta kasa tsayawa ta biya musu dukkanin bukatun da ya suka yi alkawari na cewa za su ba su abin da zai kula da rayuwarsu a wannan makaranta. Kaga sun aiko suna korafi cewar ba a ba su abin da zai riƙe su ba. An yi alkawarin 300,000 za a dinga ba su a wata, amma 100,000 ake iya ba su. Amma Sanata Barau Jibrin, ɗaliban nan da ya tura guda 70, kafatanin su babu wanda yake da korafi mutum ɗaya. Bayan wannan, mai girma da sun Sanata Barau Jibrin a harkar ilimi, kaga in ka je Kano ta Arewa inda yake wakilta, akwai jami'a daban-daban daban da ya ƙirƙira ya kawo ta wannan gurin. Haka duk abin da ya shafi ilimi, ICT center gaba ɗaya babu inda baya bada gudunmawa a Kano Central, a Kano ta Kudu, a Kano ta Arewa. Haka ta sa muke ƙaunarsa, muke jin daɗin sa. Bayan wannan, mai girma da sun Sanata Barau Jibrin a sha'anin security ya kawo sama da babura guda 1000 zai ba wa al'ummar jihar Kano security domin su mallaka, dan jihar Kano ta zama ta inganta da sha'anin tsaro. Bayan wannan, mai girma da sun Sanata Barau Jibrin, a satin nan muke sa rai Sanata Barau Jibrin zai raba wa shugabannin jam'iyya na mazaɓu babura guda sama da guda 1000 zai raba musu a jihar Kano. Bayan wannan, Sanata Barau Jibrin shugabannin jam'iyya na local government 44 ko ina, har da uwar jam'iyyar APC jihar Kano, zai ba su babura, da shiyoyin mu Kano ta Arewa, Kano ta Kudu, Kano Central, zai ba su motoci kowanne shugabannin jam'iyya. Irin wannan abun muke ƙara gode wa Allah. Sanata Barau Jibrin, bayan wannan, Sanata Barau Jibrin ne yake iya fita loko da sako a gaya mana matsalar al'umma ya taimaka musu. Ka kai matsalar transformer kana kansa Kano Central, yana wakiltar Kano ta Arewa. Duba da cewa mai girma da sumu Sanata Barau Jibrin kowa ya san shi shugaba ne, ba ma magana Kano ta Arewa ke ba, a'a, Kano da arewacin Najeriya ake. Amma mu ya gatata mu, ya mutunta mu, ya yadda jihar Kano jihar sa ce, ya yadda ya inganta jihar ka. Uwa uba, bara mu baka wani abun alfahari da godewa Allah da mu mutanen jihar Kano zai haka ta sa ni kaɗan ke da lamarin Sanata Barau Jibrin. Tun Najeriya wutar lantarki ya samu matsala, Sanata Barau Jibrin yana majalisa ya miƙe ya gabatar da motion. Kafin ya zo majalisa ya tattaɓa da shugabannin wutar lantarkin nan, ya taɓa shugaban ƙasa, ya taɓa jami'an tsaro. An ce akwai abin yana da alaƙa da sha'anin security wanda terrorist suka shiga wannan guri suka ba ta wannan guri. Sai da ya taɓa kowane ɓangare, aka kirawo wannan security, aka kirawo wannan shugabannin TOC da NEPA da sauran duk wanda yake da ruwa tsaki ya zo wannan gurin. Cikin sati da aka gama da wannan aikin, aka gyara mana. Kaga yanzu jihar Kano da arewacin Najeriya wutan mu lafiya lau.
To gaba ɗaya a madadin.